Ba su haƙinsu me ga da talauci. Duk Najeriya shugaban Kwankwasiya shi ya nuna wa gwamnoni kashe ƙananan hukumomi, kuma shi ya fara kashe na Kano aka gani. Ƙasar da ba ta da jirgi nata na kanta da zai yawo da shugaban ƙasa, in ban da jirgin da yake yawo da shugaban ƙasa, ga mun jirgin Najeriya da yake ɗaukar wani. Ƙasar da ba ta da jirgi, yaushe za ka kai 'ya'yanta su karatu su kallon tuƙin jirgi? Jirgin ƙasa ma ya gagare mu, China ne suke kashi. Duk wanda suka je suka yi karatu, na ƙalubalanci 'yan Kwankwasiya a fito min da su mu gansa inda suke tuka jiragen. Wannan ƙarya arziki ta shiga rumbun aya da igiya. Ba gaira ba dalili za a roƙi pilot ya fita, a sa mutum ya sa wannan kayayyakin ya zauna, tashi jirgin yayi, sai a ce an ja an ja kuso. Ba daidai ba ne ba, harka ce ta yaudara. To alhamdulillah, abin da yake tafe da ni, na zo ne mu ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano bayani dangane da yadda rikita-rikita take tafiya a wa'annan mulki na kantoman jihar Kano wanda suke a wannan ƙungiya ta mai kayan gwari. To abin da yake ba mu mamaki, suna gaya wa al'ummar jihar Kano maganar da ba ita kenan ba. Kamar yanzu a nan 'yan kwanaki a kusa suna cewa sun ɗebi ɗalibai mutum 1001 an tafi su ƙasashen waje karatu. To magana ta gaskiya, duk mai hankali babu jirgin da yake kai mutum 1000 a ɗauka. Kuma mu a ganin da muka musu a iyakar gabaki ɗinsu ko mutum 500 ba su kai ba, da kuma waɗanda aka nuna a ciki shi mai girma Injiniya Rabi'u Kwankwaso yana ba su naira dala 200. To duk wannan abin ma idan ka tattara ka duba. To shi kenan, daga baya ne sadaka da ƴar gagara bayan ta lalace. Mu muka yi zaman Kwankwasiya na farko, kuma Kwankwasiya ta kan kafet ba ta gindin bishiya ba, waɗanda za su zauna sai an gama su zo a ba su labari. Lokacin barin baka ba bayani, 2011 da 14, kafin Ganduje ya ƙarasa tenuwarsa ɗin nan da ya gama, lokacin da muke Kwankwasiya a The Episode aka tara naira miliyan 480, aka ce za a kai ɗalibai guda 200 ƙasar waje, donation ne aka bayar saboda gwamna ba a Kwankwasa baya mulki. Da aka tara, tun da aka ɗebi guda 15 aka yi samfulin da su ƙara ila a Sakkwato kamar irin wannan ne. Sun sa muka gaya maka wanda bai san su ba ne ba, wannan magana ce ta ba da gaira babu dalili. Kuma bai barin faɗa maka, idan an ce za a kai ɗalibi ƙasar waje yi karatu, a kai shi a hannun gwamnati da gwamnati, shine karatu yake concrete one, amma ba a hannun 'yan sari ba dillalai. Ka kai mutum a hannun consultants, idan wani abu ya faru waye a hannun wa yake? A baya sun yi irin wannan, sai da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dinga lala biliyoyin kuɗi yana biya wa yara ana dawo da su. Ka gane ko? Saboda haka yanzu ma da aka yi irin wannan, riga malam masallaci yana hanya ce da za a kamci kuɗin al'umma a fake da guzuma a harbi kakara. Alhaji, ko gajimare ya hau ba su ba ne. Ƙasar da ba ta da jirgi nata na kanta da zai yawo da shugaban ƙasa, in ban da jirgin da yake yawo da shugaban ƙasa, ga mun jirgin Najeriya da yake ɗaukar wani. Ƙasar da ba ta da jirgi, yaushe za ka kai 'ya'yanta su karatu su kallon tuƙin jirgi? Jirgin ƙasa ma ya gagare mu, China ne suke kashi. Duk wanda suka je suka yi karatu, na ƙalubalanci 'yan Kwankwasiya a fito min da su mu gansa inda suke tuƙa jiragen. Wannan ƙarya arziki ta shiga rumbun aya da igiya. Ba gaira ba dalili za a roƙi pilot ya fita, a sa mutum ya sa wannan kayayyakin ya zauna, tashi jirgin yayi, sai a ce an ja an ja kuso. Ba daidai ba ne ba, harka ce ta yaudara da cutar jama'a. Ka gane ko?
Wannan muryar da ake sawa za ka ji welcome.
A yanzu Allah, wannan mata yanzu mai maka magana a MTN da cewa is not available, wace ce ita? Sai iri ɗaya ne alaji. Mu abin da muke so mu nuna maka, a daina yaudarar al'umma. Yanzu misali, idan ka kalli gundarin jihar Kano, abin da yake damun jihar Kano na farko kaga shine a tabbatar da an gyara makarantun firamare. Sannan abu na biyu, promotion na malamai da kuka tadda an yi musu, kuka yanke kuɗin, ina kuka kai? Can suna da promotion, ana ɗan tsakurar wani abu, kuna cewa ana sace musu kuɗi. Ku yanzu kun zo kun tadda mutane, ba ku kuka musu promotion ba, ba ku kuka yi advancement ba, ba ku yi yearly increment ba, an yi musu, kun zo kun ya fice ku, ina kuka kai wa'annan kuɗin? Ka gane ko? Sannan yanzu ba gaira ba dalili, saboda sun san cewa gwamnati ce wadda take a notice. Tun Najeriya ba gwamnatin da take a notice irin gwamnatin jihar Kano.
Kana gani ba fansho ba an musu alƙawari ba muna cikin.
Ba za su biya ba. Waye ya nakasta yan fanshan? Duk Najeriya mutum na farko shugaban Kwankwasiya shi ya fara illata yan fansho.
Duk gidajen da ya musu a bandira.
Waye ce ya yi musu? Doka ta ce kar a ɗaukan musu kuɗi, ya ƙirƙiri doka ya cire shugaban Ƙungiyar ƙwadago ta wannan lokacin, ya ɗora nasa ɗan anshin shata, sannan ya sa hannu ya ɗebi kuɗin 'yan fansho. Da ni da Sani Dawaki, hakimin Gabasawa, yana nan a raye, Allah ya ƙara masa lafiya, muka je har da 'yan fansho, muka je Abuja, muka je muka ga inda ya kabci rabin filin su yayi American University, sannan ya je ya gina wurare. Waye ce mutumin da ya shekara 35 yana aiki ka bashi kuɗinsa? Kaga wani zai aurar da 'yarsa, wani zai sai gidan da zai zauna, wani zai samu abin sana'a. Tsaya an gaya maka, ai abin amfanin gratuity kenan. Amma ka hana shi, ya gama shekara hudunsa da zai gama ya tafi. Biliyan ne ya ƙaru da ita a cikin gwamnati? Mai dare yana kyashin mai tubali, kana bakin cikin mutumin da ya shekara 35 yana bauta wa jiharsa ya zo yi wannan. Ai duk mutumin Kano mai hankali ne ma aka yi masa magana Kwankwasiya, in bai bi ta da duwatsu a nan take ba, to a baki zai fita da lafazin.
Kana ganin fa yadda aka aurar da zawarawa fa mutum 1,800.
A aure ne na kafiture ko ture ya fita. Ka san wannan auren? Idan to yara ne da suke yawo da tallar tire da sauransu, wanda suka ringa yawo da su a kamfen marasa rashin mafaɗi, su aka samu aka tattaro da waɗanda ba su isa ba. Idan aure za a yi na zawarawa, ana neman hakimi, ana neman limamin unguwa, a nemi dagaci, sai su nemo 'ya'yan mutane waɗanda suke typical zawarawa. Yanzu inda za ka bani dama ko mu ɗauki abin magana mu zagaya da kai, zan nuna maka mutanen da aka zare su, waɗanda su ba masu sa jajayen kaya ba ne, aka ki ɗaura musu auren kuma.
Kwanan nan fa aka ɗiba, aka shelar ɗiban mahaddata fa waɗanda za a kai sa su a wannan makaranta fa.
Wannan ma'addata da aka yi, to shikenan, mutum 100 da ya ɗebo su da ana Boko Haram, ina ya kai su? Wanda yake zai taimaka musu saboda Allah, ina ya kai iyayensu? Ina ya kai yaran? Alaji, ƙarya arziki ce na gaya maka, ba abin da za a yi. Kwankwasiya farin ne na ƙarya. Saboda haka dama mutum uku ne a cikin Kwankwasiya. Idan ka ga mutum magidanci mai arziki yana nema, ka ga ya faɗa cikin Kwankwasiya, to ka taya shi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ma a cikin dukiyarsa akwai haram ko kuma akwai rashin fitar da zakka. Saboda duk wanda ka gani magidanci a cikin Kwankwasiya, to rashin mafaɗi ne kai. Idan ka zo ka ga cewa mutum matashi yana ihu Kwankwasiya Kwankwasiya ko, to bai san ciwon kansa ba. Idan mace ce ka ganta tana feƙe ne, tana ta magana tana magana, to ta gagari danginta. Waɗannan mutum uku su suka haɗu suka yi Kwankwasiya. To a ba su haƙƙin su ma, ba su haƙƙin su ne ga da talauci. Duk Najeriya shugaban Kwankwasiya shi ya nuna wa gwamnoni kashe ƙananan hukumomi, kuma shi ya fara kashe na Kano aka gani.
An kama matasa aiki.
Ba babu ai ƙwace ba. Yanzu mutum ne aka kashe daga farkon wannan lokacin da aka yi yanzu? Kwacen waya sai ka ga burin an burma wuka an tafi. Babu rushe wannan masallacin Idi da aka yi, mutum akalla ba a ƙasar ba mutum miliyan 2 suna cin abinci. Yanzu ɗin nan da muka biyo hanyar, in ka gani da magariba an kari abin ya baka tausayi. A kan titi ake lodi, barayi na sata, ana kwasa wa jama'a suna zuwa. Wanda aka rushe wa kantinan da su suke zuwa su tsaya a bakin wurin, in kwastoma sun ya zo ya buga waya su ce ga mu nan, a gaban tarin ƙasa za su tsaya, ka tsaya da motar ka a kawo.
Sun karaɗe jihar Kano.
Na?
Fitilu sun karaɗe jihar Kano.
A taurari dai wanda Allah ya yi na sama, amma fitulu da me za su karaɗe jihar Kano? Saboda fa da tsabar fito da wani abu, fitilun da aka wani tulu ba aka yi na Guru Maharaj a can, aka sauke kakaki, aka ce yayi tambari da alamar cross, amma an zo an ɗauko tulun Guru Maharaj ana yayyafa masa ruwa. A ba ai nan fa ɗaya an haɗa soja da Allah. Kai ma ka san zance ne, me za su faɗa da satar ƙuri'u? Duk wannan burgar da ake da ƙarya arzikin da ake, ba gashi ba kotu ta tabbatar da cewa an saci ƙuri'u. Wani ya fito ya ƙarya ma ba su sata ba, ko mai shari'a ba ta faɗa ba da ta hukunci. Tun wanda ta hukunci, BBC suka tambaye ta, tace idan da akwai ɗan Kwankwasiya da zai fito ya rantse ba su zuba ƙuri'u na jabu da bogi, to ya fito ya rantse. Ba wanda ya fito ya yi.
Ka ji fa mai shari'a nan fa tace ‘yan ta'adda ne masu jajayen hulan. Ka taɓa ganin alƙali ya yi irin wannan?
A to ai kaga alama ne. Ai abin ne ya zo da kama a kawo wai zo ya hangi jaki. Su ita ta ga cewa 'yan ta'adda ba su fito ba suna faɗa. Kwamishina ne fa da guda a cikin gwamnati ya ce alƙali ko a aikinka ko a abin da ka ansa ko kaza ko kaza, wane ne shi? Mai shari'a ta zo ta yi shari'a ta ce wane ya yi wa wane wuce, a yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya da waye. Duk aka yi wannan abin ya zama daidai. Wane ya yi kaza ba daidai ba, a ɗaure shi shekara kaza. Wane ya yi kaza, hukuncin sa tara ne. Duk aka biya da doka da oda. Amma ɗan siyasa baka ci mulki ba, an faɗa ka ce za ka kashe mutum. In aka ƙyale wannan abin da me ya kama?
Yanzu dai Gawuna is coming ko?
Da ka Gawuna is arrive. In ka ce is coming, yana ma hanya. Gawuna is arrive. Gawuna ya zo.